Ya ku ƴan uwa masu albarka, wannan ita ce khutuba ta biyu daga cikin khutubobin da muka yi alkawari za mu mai da martani ga wata fasika, wata algunguma da ta fito ta soki lamirin aure, ta ci mutuncinsa, ta tozarta shi, tana ingiza ƴan mata da ainihin wato matasa da su guji aure, su kyamace shi, su watsar da shi, su wancakali da kashin shi, su koma kenan baɗala da ainihin wato shegantaka. Kamar yadda malamai suka ce, shi sha'awa kamar yunwa ce. Yunwa ba wani addu'a ko wata la haula da Allah ya ce a yi wanda idan kai ta zaka daina jin yunwa. Babu ita a duniya kaf. Maganin yunwa shine a ci abinci kawai, a sha ruwa, a yi kyat, a yi gyatsa, a ce alhamdulillah. To haka sha'awa take, ba ta da magani in ba ainihin wato saduwa ba. To kuma saduwan nan ɗayan biyu ne: ko dai ka sadu ko ki sadu da miji ko matar da take halal ɗinka ko halal ɗinki, ko kuma ki sadu ko ka sadu da mata ko mijin da yake haramun ne. To Allah kuma ya haramta mutum ya afkawa matar da ba tashi ba, haka kuma ya haramta mata ta afkawa mijin da ba nata ba. Kaga kenan waɗanda suke cewa kar a yi aure, wa ka'annahum, kai ka ce su ɗinnan suna ziga ‘yan mata da samari akan cewa kar su yi aure, su koma su ci gaba da zinace-zinace. Wannan kasan kamar abin da suke tallatawa kenan. To ashe kenan a matsayinmu na masu da'awa, a matsayinmu na masu ainihin wato karantar da addini gwargwadon abin da Allah ya hore mana na ilimi, cin amana ne yayin da muka ji wani, musamman wanda ake bibiyar shafukansa ko ake jin maganarsa ko ake sauraron sa saboda wata shahara da Allah ya bashi, ko dai ta duniya ko ta lahira gaba, ko kuma ta duniya da lahira gaba ɗaya, ya fito yayi wata magana akan wata shari'ar Allah ko sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mu ja baki mai shiru. In muka yi haka, mun ci amanar addinin Allah. Saboda haka dole ne, wajibi ne a yi magana akan wannan. Satin da ya gabata mun kawo kaɗan daga cikin falaloli da albarka da alherin da ke cikin aure, amma lokaci bai bamu muka ƙarasa ba, sai muka yanke huɗubar saboda ƙurewar lokaci. Don haka a yanzu za mu ɗora daga cikin maganganun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayan mun kawo ayoyi. Akwai hadisi ingantacce da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: man razaqahu Allahu imra'atan salihah, duk mutumin da Allah ya azurta shi da matar arziki, faqad a'anahu ala shatri dinihi, hakika Allah ya taimake shi, ya hore man rabin addininsa. Falyattaqillaha fi shatril baqi ko fi shatril baqi, wato sai ya ji tsoron Allah a sauran rabin addinin. Wato yadda Allah ya darajanta matar aure, tana iya ɗaukar rabin addinin musulunci gaba ɗaya. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai idan kana da ƙwaƙwalwa ta fahimtar shari'a, ba irin hankalin naƙisa ba, ba irin hankalin waccan kasganya lalatacciya fetsararriya mara tarbiyya ba. A'a, sai kana da hankali na fahimtar shari'ar Annabi Muhammadu, sannan zaka gane ashe Allah ya darajanta mace da ya ce mata ita tana iya zama rabin addinin namiji, rabin addini gaba ɗaya. Matar arziki, matar aure tana iya ɗaukar wannan, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan wata kusa ce a lokaci guda bayan bayyana darajar matar aure da kimarta, to kuma wata kusa ce Annabi ke bugawa a kwanya da kuma makwarkwadar duk wata mata da take ƙoƙarin sukan lamirin aure, sunnar Annabi Muhammad. Amma sai ka nutsu zaka gane. Man razaqahu Allahu imra'atan salihah, wanda Allah ya azurta shi da matar kirki, faqad a'anahu ala shatri dinihi, to lalle Allah ya taimake shi, ya ba shi rabin addini. Falyattaqillaha fi shatril baqi, sai ji tsoron Allah a sauran rabin addini. Wannan shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana. Imam Tabarani da Imam al-Hakim an-Naisaburi su ne suka fitar da wannan hadisi, kuma hadisi ne ingantacce. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sake cewa: mastafadal mu'minu ba'da taqwallahi azza wa jal, mumini bai amfana ba bayan jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, bai amfana da komai ba a rayuwarsa, khairan lahu, wanda ya fi masa alheri, min zawjatin saliha, sama da matar kirki. Kaji, duk wani alheri da ka gani a duniyan nan, duk wata ni'ima da Allah ke wa bawa, to bai samu ni'ima wacce take mafi ƙololuwan ni'ima, mafi alkhairin ni'ima ba, sama da Allah ya haɗa mutum da mata, matar arziki, matar kirki. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin wato siffanta irin wannan matar. Annabi ya ce na farko, in amartaha ko in amaraha ata'atu, in ya ce ta yi, za ta yi. Wannan ita ce matar da take ɗaukar wannan ma'anar daga Annabi Muhammad. Saboda haka mata, ƙalubalenku, in kuna so ku zama siffa mai kyau, ku zama yanayi mai kyau, ku zama abin yabo a gurin Allah, abin yabo a gurin Annabi Muhammadu, wallahi dole sai kin zama mai biyayya ga mijinki. Kar ki ɗauki shawarar Naqisa da ta ce ba za ta je ta bauta wani katon banza ba. Kika ɗauki wannan, ke ma kin zama katuwar banza irin yadda Naqisa ta zama katuwar banza. Saboda haka dole ki zamanto mai biyayya ga mijinki in kina so ki ɗauki wannan ma'ana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Dan haka dole ki zamanto in amaraha ata'atu, wa in nazara ilaiha, in kwada zai kalle ta, sarratu. Manzan Allah ya ce sai ta faranta masa rai, sai ta he ya ji daɗin kallonta da zai yi. Saboda me? Yana kallon wata irin kalan mata mai daraja, mai kima, wacce ta san me take yi. Wannan yasa zai ji daɗin kallonta. Siffa ta uku, Annabi ya ce wa in aqsama alaiha abarratu, da zai yi rantsuwa a kanta, to wallahi sai ta barrantar da shi, ba za ta sa shi kafara ba. Wannan magana ba za ku fahimce ta ba sai na ba ku misali. Misalin da zan baka na sauƙi wanda zaka gane shi ne: kuna tare da abokanka, sai ka ce, "Wallahi tallahi yanzu da nake muku magana, matata ta gama abincin rana, ta ajiye min nawa, tana jiran zo in ci abinci." Kana wani guri, ko kana ofis, ko kana gurin aiki, ko wani a makamancin haka. Idan matarka matar kirki ne, dama ta tsara duk wani abu da za ta yi a cikin gida, da lokacin yinsa, da yanayin yadda za a yi da komai. Ko kuma ka ce, "Wallahi yanzu haka matata ta yi wa yara wanka, ta tura su makaranta." Ko kuma ka ce, "Wallahi yanzu haka da zan je gida zan samu matata bata je ko ina ba." Ka rantse akan wani abu da ka sani akan ta na alheri, sai abokanka su ce, "To tashi mu je gidan dan mu tabbatar." Ana zuwa kwa sai a je a samu yara duk sun tafi makaranta. Ko ga yasa ka ce, "Ina yara?" Ta ce, "Tun ɗazu na tura su makaranta." Kuna zuwa ka ce, "Ina abinci na?" Ce, "Tun kai nake jira fa tun ɗazu, ni tun ɗazu na gama, baka ga miss call ɗina bane? Ai na ki kira ka baka ɗaga ba." Kuna zuwa sai ka ganta a ainihin wato gidan, bata fita yawon banza ba, bata fita yawon tazubar ba. Amma da Allah jama'a, yanzu adadin mata nawa ne matansu daga sun mazajensu daga sun sa kafa sun fita, su ma suke bin bayan su, ko ba da izini ba? Haka ne ko ba haka ba? Kaga baka isa ka rantse akan wannan irin kalan mata cewa da zaka je gida yiwuwar haka zaka same ta ba. Mata nawa ne ba za su kintsa yara su tura su makaranta ba, har ma sai an fito break suna nan suna ta tambele a cikin gida? Mata nawa ne suke faɗa akan mazajensu game da kammala musu abinci ko wata buƙata da suka saka su, ba za su yi musu yadda ya kamata ba? To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce matar arziki daga cikin siffanta, in aqsama alaiha abarratu, da za ka rantse da Allah a kanta, to sai ta barrantar da kai daga rantsuwa. Domin daga ka rantse ka ce iwar haka tana gida, sai aka je aka samu ta fita, rantsuwa ta kama ka ko ba ta kama ka ba? Ta kama ka. Matar banza ce. Daga ka ce iwar haka ta gama abinci, aka je aka samu yanzu take hura wuta, rantsuwa ta kama ka ko ba ta kama ka ba? Ta kama ka. Ma'ana mata ta zama tana da siffar da mijinta yana da yaƙini da garanti a kanta. To irin waɗannan matan sun yi karanci yanzu a cikin al'umma. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wa ila Allahi almushtaka wa ilaihi tukul wa alaihi tukulan. Wannan yana daga cikin matsalar da kuma yau muke fama da ita. Ana ganin kaman cutar da matan nan ake yi, zaluntar su ake yi, amma a lokaci guda kuma yana daga cikin matsalolin su shine rashin kula da namiji da rashin kulawa da gida da yin abin da suka ga dama. Allah ya sauwaƙe. Sai ‘yan kalilan waɗanda Allah ya rufawa asiri ya taimake su suke kira irin waɗannan al'amura. To manzan Allah ya ce wannan yana daga cikin sa'ada, a ce an samu matar kirki wanda za ka yi rantsuwa a kanta ta barrantar da kai. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sake cewa wadabbatu, Wa in aqsama alaiha abarrathu, wa in ghaba anha nasahatu fi nafsiha wa maliha. Daga cikin siffarta ta biyar ko kuma ta huɗu shine idan da zai bar mata gidan, to za ta gyara kanta, ta kiyaye mutuncinta, sannan kuma ta kiyaye masa dukiyarsa. Mata nawa ne ake samu barayi wanda suke sace wa mazajen su kuɗaɗe? Mata nawa ne wanda suke wa mazajen su lissafin ƙarya, lissafin ƙarya na cefane ko na kayan abinci ko na wani abu na rayuwa? Mata nawa ne suke gindima wa mazajen su ƙarya su karɓi kuɗaɗen su ba gaira babu dalili? Kuma yayi magana a ce bai da mutunci. Yanzu yar 20,000 ɗin ne zaka zo kana ta magana akan ta? 20,000 fa a wannan zamanin na Tinubu, kana cewa 20,000 ba komai bace? Kana da hankali kuwa? Allah ya sauwaƙe, Allah ya yi. So don haka wai in yazo yana magana, ya za a yi, ya aka yi ₦20,000 kika min ƙarya, ƙarshen ta ahe ba gaskiya bane, sai a ce baka da mutunci, ahe wani baka da mutunci akan 20,000 din. An manta da ita ƙaryar da ta yi, da cin amana da ta yi, da tozarta aure da ta yi, da abubuwan da ta yi wanda ba daidai bane ba. To shine wa in ghaba anha nasahatuhu fi nafsiha wa malihi. Idan baya kusa za ta kiyaye mar kanta. Ina ma'anar haka? Ba za ta dinga mazaje barin mazaje suna shigowa gidan random, wannan ya shigo ya fita, kuma a lokacin da za su shigo su fita ɗin nan, ko shiga mai kyau babu a jikinta, zani wannan babu a ɗaure, za ta iya sa wando ta sa t-shirt, tana tafiya sikitir sikitir a cikin gida. Mazajen da suke suna iya aurenta yau inda ba ta da miji ma suna kallanta. Haka gidajenmu suka dawo. Kuma daga ka ɗauki ragama na tsare gidanka cewa kai baka yarda da wannan shegantakar ba, sai a dinga cewa ai bai da mutunci, ai ba dan arziki bane, ai zafin sa yayi yawa, ai yana da ka'idoji, ai yana da kaza, yana da ai zafi yake da shi. Daga ka ɗauki mataki na cewa bari ka killace iyalanka, wa qarna fi buyuti kunna, shikenan sai ai ta yawo da kai ana cewa ai baka da mutunci. Ba a san cewa kana kiyaye mata mutunci kuma kana kiyaye wa kanka da addinin Allah mutunci bane ba. Yau haka gidajen mu suka dawo. Allah ya sauwake, Allah ya yi. Hadisi na gaba, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa salasatun minas sa'ada, abubuwa guda uku yana daga cikin more rayuwa. Na farko, almar'atu salihah, matar arziki. Ke na kisa ki ji, idan kika yi aure kika zama matar arziki, kina daga cikin sa'ada ta rayuwar duniya da lahira. Amma da kika watsar da aure, kika yi fatali da hihe, kika zamanto shakawa, kika zamanto tsiya, kika zamanto matsala, kika zamanto damuwa, kika zamanto wa mutane annoba, domin kin zo kina hurewa mata kunne kar su aure. Ki maza ki tuba tun kafin lokaci ya kure miki. In ba haka ba, wallahi duk yarinyar da ta ɗauki wannan nasihar taki ta je ta aiki da ita, to kina da zunubin ta bayan zunubin da yake kanki. Domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Idan ka sunnanta wa mutane abu mai kyau, ka nuna musu abu mai kyau wanda shari'a ta yi magana a kansa, to kana da ladan tunatarwa, kuma kana da ladan duk wanda ya aiki da wannan abin da ka tunatar da shi. To sai Annabi kuma ya vice versa, sai Annabi ya juya maganar kuma sai ta koma kuma upside down. Haka yace wa man sanna sunnatan sayyi'atan, wanda ya sunnanta mutane muguwar sunna. Muguwar sunna ce a dinga hura wa ƴan mata da matasa kunne cewa kar su aure, bala'i ne, muguwar sunna ce. To duk wanda ya wannan, manzo Allah ya ce falahu wizruha, yana da zunubi, wa wizru man amila biha ila yawmil qiyama, da kuma zunubin wanda ya aikata wannan abin har kiyama ta tashi. Dan haka na kesa muna je miki wannan abin da kika hura wa mata kunne da shi, wallahi tallahi zaki girba abin da kika shuka, wanda duk ta ɗauka ta aiki da abin da kika faɗa. Dan haka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'atu salihah, mata ta kirki, to ujibuka taraha to ujibuka, in ka kalle ta za ta burge ka. Wa tagibu anha fa ta'manuha ala nafsiha wa malik. Idan baka nan kuma kana da aminci akan dukiyarka, da kuma ita kanta kana da aminci akan ta. Mutane nawa ne za su ce malam zan yi tafiya, amma wallahi abin da nake tsoro matata malam, in bana nan fita take yi, in bana nan bin maza take, in bana nan kaza take yi. Akwai waɗannan ko babu? Akwai. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace daga cikin matar kirki shine matar da mijinta in baya kusa yana amintuwa da ita, yana da amintuwa da dukiyar da ya bar mata. Wani ka ce shi ba matsalarsa ita ba, ita kan za ta zauna a gidan.
Ba za ta bi mazajen banza ba, ba za ta yi shegantaka ba, amma kuma dukiyarsa ta shiga uku, ta lalace. Za a yi mutsu mutsu da kayan abinci, za a sayar da wasu ma a shago. Mata nawa aka samu sun auna abinci sun kai shago suna sayarwa? Mata nawa aka samu sun ɗauki rigar miji sun sayar, sun saka kati da kuɗin? Mata nawa aka samu miji ya ajiye kuɗi sun laluba, tun da shi ɗabi'arsa ne, in ya zo da kuɗaɗe kawai sai zare, sai jefar akan center table, baya kirgawa. Ya amintu cewa nan gidansa ne. Jama'a, idan ba gidanka ba, ina za ka sami irin wannan sakewa a duniya? Babu. Gidanka ne za ka zauna daga kai sai gajeren wando da singileti. Gidanka ne za ka cire kuɗi ka ajiye a duk inda ka ga dama. Amma a ce wai namiji bai da yaƙini da tabbas idan ya cire kuɗinsa ya ajiye matarsa za ta ɗauka, kin zama matar banza wallahi. Wallahi baki zama matar arziki irin yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya siffantawa. Ki ji tsoron Allah. Dan haka ya ce da matar kirki wacce idan ka ainihin wato ɓace a gurinta, za ta kiyaye maka, za ka amintu daga abin da ya shafi kanta da kuma abin da ya shafi dukiyarka. Sai manzon Allah ya ce waddabatu takunu wati'a. Sannan Allah ya hore ma abin hawa mai tsabar yi maka biyayya. Idan jaki kake da shi, baya baka matsala. In doki kake da shi, baya baka matsala. To wannan a zamanin su Annabi Muhammadu kenan. To mu dawo yanzu, in mashin kake da shi, kasiya bata baka matsala. Duk lokacin da ka zo ka buga bugu ɗaya, ta tashi. Amma a ce haizu ɗinka ko kasiyarka, in ka fito anguwa ana watsewa, jama'a, yara suna gudu, zai sa muturi, zai sa muturi, kaga bala'i ya same ka. Shine wadabbatu takunu wati'a. Allah ya hore ma abin hawa mai tsabar yi ma biyayya, mai daɗin hawa, mai yin abin da ya kamata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan. To haka motarka ya zamanto lafiyayya ce, lafiyayya. Shi yasa in Allah ya hore ma, wallahi ka buga waya ka ce 2027 model nake buƙata. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi, sai ya ce me? Wat tayyibatu min rizq, qul hiya lil ladina amanu. Ba wanda ya hana ka ka more in Allah ya hore ma na halal, ka sha mai kyau, ka ci mai kyau, ka zauna gida mai kyau, ka saka riga mai kyau, ka hau mota mai kyau, ka auri zunduma zunduman mata masu kyau. Ba wanda ya hana ka wannan. Eh, in ya kalle ka, ka kalle shi. Yau in ya zare idanu, ka zare idanu. Ce manzon Allah ne ya faɗa, daga cikin ni'imar duniya matar arziki, ni'imar duniya abin hawa mai kyau, ni'imar duniya gida yalwatacce. Za mu zo mu ji a gaba. Manzon Allah ya ce wannan dabba ta hamil tulhiquka bi ashabika, za ta isar da kai zuwa ga abokanka. In ka tashi tafiya guri kaza, jama'a mutum nawa ne sun taso za su tafi gari kaza, mota ta mutu, inji ya buga. Wannan ba ita ne irin motar da Annabi ke magana ba. Inda hali a sayi mai kyau malam. In baka ci ba sai an ci ma wallahi. In baka kashe ba za a kashe ma. Haka gara ma ka ci abin da ya saura ka bar musu, ka tafi lahira da addini, ka shiga aljanna. Kaga ka zama fi duniya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Amma ka tsaya kana ta nukur nukur da kuɗi mana, za su kashe ka a banza. Akwai mutumin fa da na sani, jinya yake yi, aka mar lissafin miliyan 30 da wani abu za a fitar da shi waje, a cikin dala aka masa lissafi. Yana da gidaje sun fi 10, yana da filaye sun fi 20. Fili ɗaya idan aka ɗauka sai an je an yi jinyar an dawo da canji. Amma ce miliyan 35, miliyan 35. Ce ku banni, inda rabon zan tashi zan tashi, in ba zan tashi ba na mutu. Nace wallahi zaka mutu baba, wurin mutuwa kan zaka mutu wallahi, kuma mutuwar banza wallahi. Miliyan 35 a cikin billions of naira da Allah ya baka. Amma mutane malam sun riƙe dukiya yadda ka san rayuwarsu. Ai raina ne kaɗai zan dinga tsumulmulan shi kar ya subuce. Shi ma za a karɓe shi ne kawai ba tare da ina so ba. Amma in ba raina ba, ko menene na duniya, na rantse da Allah zan iya rabuwa da shi, dan ba da shi uwata ta haife ni ba. Haka ne ko ba haka ba? Zuwa ne na same shi a duniya. Amma ka ga mutum malam ba zai ci ba, ba zai ba wa wani ba, ba zai taimaki kowa ba, ba zai agaza wa addini ba. Ya tsaya kawai da dukiya tana neman ta halaka shi malam. Allah ya raba mu da irin wannan dukiya, bakar dukiya mara albarka malam. Da haka manzo Allah ya ce waddabatu takunu wati'a tulhiquka bi ashabika. Yace waddabatu waddaru, sannan da gida, takunu wasi'atun kathiratul marafiqi, gida yalwatacce wanda yake da kayan more rayuwa masu yawa. Can ga ɗawisu suna kiwo, can ga talotalo suna kiwo, Can an yi wani dining table gurin cin abinci, can an sa wasu ganyayyaki, can an yi wani shuke-shuke, can an yi kaza, can an yi kaza, can an yi kaza. Waddaru takunu wasi'atun kasiratul marafiq kama qala Rasulullah. Amma mun tsaya muna ta tsumulmula, kuɗi za su kashe mu a banza. Yasa ka yi surutu ka gani da kyakkyawar mota, kai mana Albanin nan, za ka gama surutu a banza, za ka mutu banza kuma. Wallahi ba ruwana da kai, ba ruwana da kai wallahi. Ka gama surutu a banza, za ka mutu a banza. In ne shiga na zo ina huɗu ba, kai ta kallon rigar jikina, kai ta kalla din mana, kai kar ka ɗinka, ka tsaya nan talauci ya kashe ka kawai. Allah mana, mu hadisin Annabi muke aiki da shi, ba son zuciya ba ne. Kai dai ka nemi halal ɗinka. In dai abin da kake halal ɗinka ne, kar ka ji tsoron kowa. Ta bakin na ƙala rawi, kar ka ji tsoron zargin mai zargi, kawai shine. To sannan manzo Allah ya ce abubuwa guda huɗu kuma yana daga cikin bala'i da masifa. Allah ka tsare mu daga waɗannan abubuwan su ma. Na farko, almar'atu tasu'uka, mummunar mata da take wahalar da kai malam. Mata mai wahalar da namiji masifa ne, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wa tahmilu lisanaha alayka, kuma ta dinga gaya ma bakakin maganganu. Akwai matar da za ta sassage mijinta. Wallahi akwai alaramman da ya zo yana faɗa mu, matarsa tana zagin sa, tsayawa take akan sa yana zaune, ta ce dan ubanka, dan uwarka, na rantsi da Allah. Ustazu ne. Karba kallon. Wallahi tallahi. Kuma abin takeici, malam ya ce wai to me yake jira? Mana ya ɗauki mataki kenan. To matsalar kuma yana ɗaukar mataki za a ce haka ustazai suke ai, dama zafi ne da su, ba sa saurarawa mata. Ka gan su nan sai tsabar Qur'ani, ba sa saurarawa mata. Jama'a, haka ake faɗa ko ba haka? Haka ne. Yana ɗaukar mataki shi za a zaga, ita ba a san me ta yi ba. Wallahi malam, iyayen da ta tafi gida ta yi yaji kusan sati 3, sati 3 ba su neme shi ba, bai je ba. Ƙarshe dai ya ga bai kamata ba, wallahi shi ya taka ya je, duk da wulakancin da ta masa. Da ya je, sai shi babban yarinyar sai ya ce ɗauki matarka ku tafi. Sai ya ce a'a babba, ka tsaya ka ji bayani. Ya ce a'a, ka ɗauki matarka ku tafi, saboda ta zo ta famfa su akan wasu maganganu. Iyayen sun ɗauka cewa shi ustazu shi ne mara gaskiya. Don haka yanzu alfarmar da za a yi mar kawai ya ɗauki matarsa ya tafi. Ina fata kun fahimta. Inda ma ta zo ta wani hali da za a hana shi tafiya da ita. To amma alfarma ɗauki matar ku tafi, sai ya ce wallahi ba zai tafi ba sai an zauna an tattauna. Kuma in ya ce aka matsa sai ya tafi, to zai bar matar zai tafi shi kadai, ba wani abu. To da babban ya ji haka, to dole sai ya ce to bismillah, me ne magana, me ne zaka ce, me ne zaka faɗa? Wallahi da ya fara karanto masa wulakancin da yarinya na ta masa, sanda babban ya fashe da kuka, ya ce ashe abin da take ma kenan. Yace shi yasa nace a saurare ni. Yanzu da na biye maka na tafi, sai in tafi a matsayin mutumin banza a gurin ku. Ta zo ta faɗa abin da ta ga dama, ta ɗora ku akan abin da ta ga dama, ni kuma ana kallo na mutumin banza. To a nan ne fa da ya juya kan yarinyar ya mata ba daɗi. Ustazu ne. Wannan kes ɗin kuma bari ku ji wani abu. Sun taɓa samun matsala, ni aka kawo kes ɗin gabana, sai na fahimci yarinyar tana man rashin kunya, sai ne mata faɗa. Tun daga ranar ba a ƙara kawo ta gabana ba. Ai mala Albani yana da zafi, in kun kai shi kata kata zai mata. Dan haka sai aka daina kawo ta. Sanda abin ya ɓaci kuma sai suka tafi can gidan, sai kuma aka gane ashe faɗan da ne mata kwanakin baya, ashe faɗa ne wanda yake kan tsari da shari'a. Ba ma zalunci, kai ba daidai ba ne kawai za mu gaya ma ko kai waye. Wallahi haka mutane suke malam, ba su da adalci cikin mu'amala. Haka kawai za a yi ta zagin mutum, a yi ta faɗin maganganu, ba a san menene yake nufi da al'amuransa ba. Allah ya yi mana. To wannan shine, dan haka yake cewa gida yalwatacce, abin nan gida kuntatacce da mata muguwa wanda za ta dinga ɗora harshenta a kanka. Idan baka nan ba za ka amintu da ainihin wato al'amuranta ba gaba ɗaya. Za ka ji cewa ta ainihin wato cutar da kai, haka za ta cutar da dukiyarka. Sannan da abin hawa wanda yake qatuf, ma'ana mai yawan yankewa, idan ka ainihin wato da ke ta, in ji manzon Allah ya ce a ta'abatka, sai ta wahalar da kai. A to dabba ce kana tafiya da ita ta kwanta, sai ka ƙara dukanta, ba ƙara langabewa za ta yi ba?
Manzo Allah ya ce in ka dake ta, ta sake kwanciya. In kuma ka batta, wa in taraktaha, in ka batta a haka kuma, lam tulhiqika bi ashabika, ba za ta isar da kai gida ba. Kaga an samu matsala. Wadaru takunu dayiqatun qalilatul marafiqi. Haka kuma gida ya zama mai kunci, mai ƙarancin ababen more rayuwa a cikin sa. Allah ka raba mu da waɗannan masifu gaba ɗaya. Imam Bukhari ya rawaito hadisi da hida Anas bin Malik. Wasu mutane guda uku suka zo gidan Annabi Muhammad, suka tambaya yaya Annabi ke ibada. Da aka ba su labari Annabi baya ibada da take wuce gona da iri, take wahalar da shi, sai suka ce, to aina nahnu min rasulillah? Ai mu ba za mu haɗa kanmu da manzon Allah ba. Wa qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. An gafarta mar zunubansa gaba ɗaya. Dan haka kar mu haɗa kanmu da shi, mu mu je mu dage. Mu ba ƴan gatan Allah ba ne, shi ɗan gatan Allah ne. To ɗaya daga cikin su sai ce, to insha Allah ni kuma daga yau babu ni babu baccin dare sai sallah. Ana cewa an yi sallama daga isha, to in na kifu akan ibada, in na kifu akan ainihin wato na filfili da karatun Qur'ani, to sai kuma a salatu. Ɗaya ce, ni kuma daga yau na daina shan ruwa da rana, azumi kullum. Ɗaya kuma ya ce, to ba ni ba auren ma. Irin wannan nakisa ɗin, ba ta ce ita ba ta aure ba, an matsa mata, to ga irin ki tun zamanin Annabi Muhammadu, bari ki ji saitin hamma da gyaran kafireto da manzon Allah ya waɗannan mutane. Ina fata an fahimci magana. Manzon Allah da ya ji sai ya zo ya same su ya ce, antumul ladina qultum kaza wa kaza, ku ne na ji kun je kun tambayi ya nake ibada a gidana, aka gaya muku shine ko wannan ya ce ya dinga sallah kenan, wannan ya ce ya dinga azumi kenan ba shan ruwa, wannan ya ce shi ba shi ba aure ma. Suka ce haka ne. Sai ya ce, to ni dai ku sani ina yin bacci kuma ina farkawa da daddare da ibada. Usalli wa arqudu, ina sallah kuma ina kwanciya ne bacci, ba na matsawa kaina. Wa asumu wa aftiru, ina azumi kuma ina zama wani lokaci bana azumi ne ta cin abinci. Yasa na Aisha tace wata rana in Annabi yana azumi sai ka ɗauka gaba ɗaya ma baya shan ruwa. Wata rana in Annabi ya ajiye azumi sai ka ɗauka Annabi baya ma azumi gaba ɗaya a rayuwar shi. Haka manzon Allah yake. Manzon Allah moderate ne jama'a, mutawassit. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Haka Allah ya siffanta manzon Allah. To in dai kai al'ummar Annabi Muhammadu ne, labudda an takuna haka, dole ka zama haka kai ma. Wata ran kai azumi, wata ran ka sha, wata ran kai sallah, wata ran ka kwanta kai bacci. Domin wannan jikin naka, in ji manzon Allah, yana da haƙƙi akan ka. Wa inna li jasadika alayka haqqan. Kar ka shantake da yawa, kamar yadda na ga mutane da yawa sun shantake ba su yi azumin Tasu'a da Ashura nan ba. Wallahi na je gyaran mota na, naje na samu garejin babu aiki. Bari ku ji wata fitina. Ba aikin, suna zaune kuma ba su azumi. Nace an yi biyu babu, Allah wadaran biyu babu. Nace yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? Malam, duk inda ka tsinci kanka kai wa'azi fa. Kartin banza malam, suna ta cin abinci ranar Ashura kuma suna zaune ba aikin. Nace haba bayin Allah, kuna zaune ba aiki kuma ba ku azumi yau Ashura. Wannan yasa suka yi shakar kalla a sa abin ne. Haka mutane suka dawo ba ibada, ba addini, ba kuɗi, bala'i kan bala'i, zulumatun ba'dha fawqa ba'din. Allah ya sauwake, Allah ya yi mana irin wannan ɗabi'a. Yasa masu kuɗin da suke yin ibadoji da na filfili da na farilla suna burge ni. Kaga mutum alhajin birni ne amma jam'i baya wuce shi. Kaga mutum alhajin birni ne a unguwarsu amma nafila ba ta wuce shi. Kaga mutum alhajin birni ne amma azumin nafila baya wuce shi. Kaga ya gama da kai, ya samu kuɗi a duniya kuma zai je lahira ya sha moyo, bari mu maka ta yara, ya sha romo. Kai ka tsaya nan matashin banza malam, baka da addini, baka da addini, baka da kuɗi, kuma baka aikin komai, kuma baka da sana'a, kuma ibadar ma ka ƙi. Allah ya yi mana ya shiryar da mu. Don haka ainihin wato ɗaya kuma ya ce shi ba zai aure ba. Annabi ya ce to ni ina bacci, ina kuma ibada, ina azumi, ina sha. Yace wa atazawwajun nisa, leƙa gidana ka gani mata na tara. Kuma Allah ya ce wamra'atun in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minina. Bayan waɗannan guda taran, Allah ya ce in kaga wata mata ma ka gaya mana, za mu aura ma ita. In wahabat nafsaha lin nabi, duk matar da ta zo ta kyautar da kanta ga manzon Allah, in arada nabi.
Dan haka sai ki je ki nazari. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, lokaci ya tafi. Ga wasu asarai guda uku da zan kawo su ne na ƙarshen huɗuba ta, kuma ita za mu rufe wannan huɗubar. Kin ja miki huɗuba guda biyu, gobe ma kya ƙara. Eh, kin ta ja mata huɗuba biyu, kaga gobe ma sai ta ƙara. Kaga in ta ƙara kuma, in muka fara huɗuba a nan gurin, sai kun ce malam a yi haƙuri a koma a ji a ɗauko wani babun kuma. Amma a yanzu dai mun sauke guda biyu. Eh, famar ragiba an sunnati ba falaysa minni. Annabi da ya ce musu haka, wanda duk ya kyamaci sunnata to bana tare da shi, ba ruwana da shi. Da haka kin kyamaci sunnar Manzon Allah, annabi ya ce ba ruwansa da ki. Umar dan Khattab ya ce la yamna'u minan nikahi illa ajzun aw hujurun. Abu biyu ne suke hana mutum ya aure. Banda waɗannan abu biyun, duk wanda ya ce maka ba zai aure ba to ƙarya yake, in ji Umar dan Khattab. Yace na farko al'ajizu, gajiyawa, gazawa. Gazawan nan ta shafi dukiya, baka da kuɗi, kamar yadda annabi ya ce man sala min kubul ba'ata, ko baka da kuɗin yi, ko baka da sadaki, ko baka da gurin da zaka ajiye ta, ko wani makamancin haka. Ko kuma gajiyawa ta ɓangaren lafiyar jiki, baka da lafiya, ko kuma gajiyawa ta ɓangaren mu'amala da mace, ba za ka iya mu'amala da ita ba. Wannan duk yana cikin babin gajiyawa. Umar ya ce in kaga mutum ya ƙi yin aure to wannan ne. Na biyu, in ko ba waɗannan ba, fujurun, to fajiri ne, mutumin banza ne, in ji Umar. To ke na kisa da kika ce ba kya son aure, muna tambayar ki, a wanne kiki? Baki taba samun mijin da ya ce zai aure ki ba ne? Ba ki da halin ma da zaki iya ɗaukar nauyin mijin gaba ɗaya, da cinsa da shansa da suturarsa da gurin zama? Ina fata kuna fahimtar magana. Tana da shi ko ba ta da shi? Tana da shi. To kin ce ba za ki yi ba. To Umar ya ce ɗaya wannan ne zai hana ki. Na biyu, au fujurun, ko kuma ke fajira ce. In aka ce fajirci kuma komai ya shiga: mazinaciya, fasika, muguwa, algunguma, munafuka, komai ya shiga, yar shaye-shaye, duk ya shiga. Asar na uku da za mu kawo, na biyu kai, Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya masa rahama ya hada mu da shi a aljanna, ya ce law lam yabqa min umri illa asharatu ayyamin, ko illa asharata ayyamin, da a ce a rayuwata za a ce bai wuce min kwana 10 in mutu ba, kuma sai a ce ban da mata, ya ce la ahbabtu an atazawwaja, wallahi da zan so a ce an daura min aure, likai la alqa Allah azban, saboda kan na gamu da Allah ina me ina ainihin wato gauro. A ce saura kwana 10 ka mutu fa, dan Mas'udu ya ce wallahi sai an daura min aure kafin wannan kwana 10 ta kare. To ke na kisa, kin ji saƙon Abdullahi dan Mas'udu, kin ji saƙon Umar dan Khattabi, kuma kin ji saƙon dan Mas'udu. Haka duk mace mai tunani irin naki munafuka to ta ji wannan saƙon. Magana ta uku daga cikin asarai na sahabbai game da muhimmancin aure da fa'idarsa: matat imra'atani li Mu'adh bin Jabal fi ta'un. Mu'adh dan Jabal, jama'a, matansa guda biyu suka rasu a halin at-ta'un. Da ake nufi da at-ta'un shine annoba. Wata annoba ne ta zo ta dinga kashe mutane, ta dinga kashe mutane, har ta kashe matan Mu'azu dan Jabal guda biyu. Na fata an fahimci magana. Ta kashe matan Mu'azu dan Jabal. Wa huwa yawma idhin mat'un, kuma a lokacin shi ma yana kama da wannan annoba. Wannan annoba ta ci ƙarfin shi. Amma me ya ce? Faqala zawwujuni. Yace maza maza, mata na sun mutu, eh sun mutu wallahi, maza maza ku nemo mun matar aure. Zawwijuni. Yana kwance fa cikin cutar corona. Misali, ka dan ba da wannan misalin yadda mutane za su gane. Corona ta zo ta cinyewa Mu'azu dan Jabal matansa guda biyu. Shi ma coronan ta kama shi yana kwance, ya ce maza ku nemo mun mata ku daura mun aure. Me ya ce? Yace fa inni akrahu an alqa Allah azba, domin ba zan so in mutu ina ainihin wato gwauro, in tafi gaban Allah ina gwauro ba. To ke kin ji, in dai ke mai bin sunnar annabi ne da sahabbai na kisa, to kin ji ta tsarin sahabbai game da aure. Ya rage naki, ki je ki wa kanki fada, ki wa kanki qiyamul layl ko qiyamul nahari. Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau ko? Sai wasu magabata da suka yi wata magana wanda zan kawo ta sai in rufe. Wanda daga cikin magabata yana cewa zaujati rahati ba'da rahatillahi wa rasuli. Yace matata ita ce hutu da kwanciyar hankalina bayan hutu da kwanciyar hankali game da tuna Allah da Annabi Muhammad. Dan Allah, duk musulmin kirki in ya tuna Allah ko manzon Allah baya jin nutsuwa? Yace to in na tuna su ina jin nutsuwa, bayan su wacce nake tunawa in ji nutsuwa shine matata. Kin ji magabata abin da suka ci. Muguwa ake game da Allah ai. Wani kuwa yake cewa zaujati sakani, in kana neman nutsuwa ta a duniya, ya ce to ka samu matata ta aure. Ina fata an fahimta. Yace ba da sukunillahi wa rasulihi, bayan nutsuwa da Allah da kuma nutsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani kuwa daga cikin magabata sai ya ce khamsatun hum ahabbati fi hayati, khamsatun hum ahabbati fi hayati, abubuwa guda biyar su na fi so a rayuwata gaba ɗaya. Yace na farko Allah da manzon shi, na biyu sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na uku iyalan gidan manzon Allah, na huɗu iyayena da sauran al'ummar musulmi. Yace na biyar shine matata da na aure. Yace ba waɗanda suka wuce min waɗannan guda biyar a soyayyata. To ke na kisa kin ji magabata suna son aure da matansu, da kike cewa mata sun je suna bauta kartin banza. To bari ku ji wani baiti da zan rufe shi. Wani daga cikin magabata ne yana da makoci, to sai suna yawan samun rigima da matar, sai yana jin hayaniyarsu har mijin yana dukan matar. Irin wannan mazajen ne Naqisa ta yi hukunci wa musulunci da su. Ban gane ko kun fahimta ba. Ai babu inda ba a samun na banza, haka ne ko ba haka ba? Yadda ake samun na banza cikin maza, haka ake samun na banza cikin mata. Yadda ake samun wasu matan suna cin mutuncin mazajensu, haka ake samun wasu mazan kuma suna cin mutuncin wa matansu. To irin wannan daga an ga mutum ɗaya, biyu, uku, biyar suna cin mutuncin mata, sai a ce ai duk haka ake wa mata. A gidan wa aka faɗa haka? Ai zaka hukunta aure ne da musulunci, ba aure ba musulunci zaka hukunta da aure ba. Ban gane ko kun fahimci bayanin ba. Musulunci ya tsara, to da wannan zaka yi la'akari. Wanda ya kauce wa wannan tsarin, to ba za ka hukunta addini da shi ba. Ban gane ko kun fahimta ba. Musulunci ya ce ai ta dukan mata, ana ronan su, ana kakkarya su? Bai faɗi wannan ba. Da haka duk wanda yayi ya fita daga addini, yanzu wani abu daban yake. To dan me zaka hukunta addini da shi? To shine wani mawaki yake cewa da ya ji wannan rigima ta yi yawa, wata rana da daddare sai ya tashi, sai ya tada matarsa, sai ya rera mata waƙa. To wundansa yana jikin wundan wannan makocin nasa, sai ya ce ra'aitu rijalan yadribuna nisa'ahum, ya ce fashallat yamini hina tadribu Zainab, ya ce a adribuha min ghairi zambin atat bihi, laqad kana zulman darbu man laysa mudhnibu. Yace fa Zainabu shamsun wan nisa'u kawakibu, idza tala'at lam yabda minhunna kawkabu. Yace na ga wasu mazaje, ra'aytu rijalan, na ga wasu mazaje, yadribuna nisa'ahum, suna dukan matansu. Yace fashallat yamini shine tadrubu yawma tadrubu Zainabu. Yace Allah ya sa hannuna ya lankwashe ya shanye lokacin da na daga zan gaura wa Zainabu mari. Addu'a yake wa kansa saboda tsabar yadda yake ganin girman matarsa. Yana cewa Allah ya sa ranar da na daga hannu zan gaura wa Zainabu mari, hannun ya shanye gaba ɗaya. Fashallat yamini yawma tadribu Zainabu. Yace a adribuha min ghairi dhanbin atat bihi, yanzu zan daki Zainabu bayan ba abin da ta yi, ba ta yi min laifin komai ba, in hau dukanta kamar yadda wasu mazajen banza suke wa matansu. A adribuha min ghairi dhanbin atat bihi. Yace laqad kana zulman, wallahi ya zama zalunci, darbu man laysa muznibu, kadaki wanda bai ma laifi ba. Yace kai ku dakata fa, Zainabu shamsu, kun ga fa Zainabu da kuke ganin ta, wallahi rana ce. Wan nisa'u kawakib, sauran mata kuma kamar taurari nake ganin su.